بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى. الحمد لله. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki a bisa ni'imominsa masu yawa waɗanda ba a san su ba ma bare a fara ƙirga su. Ba a san su ba ma bare a ce bari a ƙirga su. Muna godiya a gare shi. Eh, Allah ta'ala yana faɗa wa la'in shakartum la azidannakum. Muna godiya. Alhamdulillah. Allah ta'ala ya halicce mu domin ibada. Sannan cikin luɗufinsa sai ya buɗe wa ɗan adam hanyoyi na samun kamala ta hanyar koyarwa annabawa. Alhamdulillah. A wani hadisi fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam yana cewa amarani rabbi bi mudaratin nas kama amarani bi ada'il fara'id. Ubangiji na ya umarce ni da na yi mudarati wa mutane gaba ɗaya. An ce na yi mudarati gare su kamar yadda aka umarce ni in sauke farillai da Allah ya wajabta mu, haka Allah ya umarce ni in yi mudarati ga mutane. Mudarati shine iya zama da jama'a, sauke haƙƙoƙin jama'a da dukkan mabambantan wannan ɗinsu. Kaɗan daga cikin wannan ɗin mudarati shine kowa ka ba shi haƙƙinsa, kowa ka zauna da shi yadda ka fahimce shi. Allah ya halicci al'umma, ya halicci mutane mataki-mataki, wannan mustawarsa kaza, wannan mustawarsa kaza. Kar ka ce sai kowa ya zama mustawa ɗaya, ba haka Allah ya halicci kowa da iya mustawarsa. To mudarati kowa ka iya fahimtar yadda yake, ka zauna da shi, ka ba shi haƙƙinsa. Shi ne mudarati. Mudaratin nasu aka ce, ba iyakance wannan nasu aka ce. To shi mudarati shi ne ka sassauto a inda sassautowa za ka yi, ka daɗa cicciɗawa ga wanda ya wuce wannan mustawa, wa ka zauna da shi gwargwadon yadda ka fahimce shi. A wani hadisin yana cewa ra'asul aqal ba'dal iman billah, ƙololuwar hankali bayan an yi imani da Allah shine at-tahabbub ila nas. Ƙololuwar hankali bayan imani ga Allah shine san al'umma, ka zamanto ba mai san al'umma ne. A ga mudarati, ka zama mai san al'umma ba mai ƙinta ba. A wani hadisi kuma fiyayyen halitta yana cewa aqalun nas, mafi ƙololuwar hankali a cikin mutane shine ashadduhum mudarat, shine wanda ya fi tsananin mudarati, ya fi ƙwarewa wajen zama da al'umma, ya iya sauke wajibinsa a cikin al'umma. Wani hadisi yana cewa innakum, cewa lalle ku lan tasi'un nas bi amwalikum, ba za ku iya wadata mutane da dukiya ba, ba za ku iya wadata mutane da dukiya ba. Fasi'uhu bi dalaqatil wajhi wa wusulul liqa'a, ku wadata su da sakin fuskar da kyakkyawar mu'amalar ku. Wadata su da wannan amu da harati kenan. Ku wadata mutane da kyakkyawar mu'amalar ku, kamar gwargwadon abin da ka kwasa ka koya. Kamar hadisi mai yana cewa Bu'istu li utammima makarimul akhlaq. Ana Abi Rahman. Na'am. Za mu ci gaba insha Allah akan wannan hadisi da muka faro, inda yake gaya mana yadda mudarati yake, ya za ka yi kuma ka wadaci sarki insha Allah.